Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu gurin kashe tarin 'yan ta'adda da kuma tarwatsa maɓoyansu, musamman ma dai a ɓangaren Isa da Gulbi, yadda sojojin rundunar Niyya suka samu gagarumin nasara. Haka zalika kuma a nan dai nan ma dai a yankin Fono za ku ji yadda sojojin su ƙara kashe wasu tarin 'yan ta'adda. Haka zalika dai kuma a yankin Doso su ma dai rundunar Damisa sun ƙara samun gagarumin nasara. Haka zalika dai kuma rundunar Almahaou su ma dai za ku ji irin gagarumin nasara da suka samu gurin kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa. Haka zalika dai kuma a nan yankin Maradi, nan ma dai za ku ji yadda rundunar farautar Bushiya su ma dai suka ƙara samun gagarumin nasara gurin kashe tarin 'yan ta'adda masu ɗimbin yawa. Sai dai kuma mu garzaya ƙasar ta Najeriya, sai dai ku da shugaban hafshan sojojin ruwa na Najeriya ya bayyana kan cewa tabbas addu'a ce kacal za ta iya kawo ƙarshen ta'addanci da ke addabar ƙasar ta Najeriya, domin fa komai a ƙasar ta Najeriya ya taɓarɓare, matsalar tsaro, tattalin arziki, har yanzu dai komai dai ya gagara komawa fiye da yadda yake a baya, kusan komai dai ƙara taɓarɓarewa yake. Haka kuma zalika dai sai dai ku da kasuwar gwamnatin ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya fara kwasan kashinsa a hannu. Haka zalika dai shi ma Idris Madaki tashi dai ta fara zuwa ƙarshe. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama domin jin wannan cikakken rahoton har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bari dai mu fara a ɓangaren Isa da Gulbi, inda rundunar Operation Niyya suka samu gagarumin nasarar sheke wasu 'yan ta'adda mutum huɗu, tare kuma da kama wasu muggan ƙwayoyi da kuma kwato makamai guda bindiga ƙirar AK-47 guda biyu da kuma kwanson alburusai da kuma tarin alburusan manya-manyan bindigu na harbo jirage guda huɗu da kuma wasu muggan makamai da jami'an tsaron rundunar na Operation Niyya suka samu nasarar kwatowa bayan irin gagarumin nasara da suka samu akan 'yan ta'adda, bayan da 'yan ta'addan su suka fara buɗe wa sojojin wuta, amma da yake sojojin hankalinsu a kwance yake kuma ba su da damuwa, nan take dai su ma suka yi martani. Allah ya ba su ikon samun nasara akan 'yan ta'addan. Haka zalika dai ma a nan dai yankin Fono, nan ma dai sojojin sun ƙara samun gagarumin nasarar kashe wasu tarin 'yan ta'adda masu tarin yawa, waɗanda har yanzu dai ba tantance iya adadin 'yan ta'addan da jami'an tsaron sojojin suka kashe a yankin Fono ba. A nan ma dai sun samu kwato wasu makamai da kuma ƙona wasu motoci da babura duk dai na 'yan ta'addan waɗanda suka hana ƙasa zama lafiya. Haka zalika sojojin rundunar Almahaou su ma dai sun ƙara samun gagarumin nasara a nan yankin Difa. Sojojin na rundunar Almahaou a yankin Difa su ma dai sun ƙara samun gagarumin nasara da kuma kwato wasu tarin muggan makamai da hannun 'yan ta'adda. Haka kuma zalika dai sun ƙara kama wani mutum da yake yi wa 'yan ta'adda safarar muggan makamai zuwa cikin dazuka, sannan kuma sun ƙara kama wasu muggan ƙwayoyi waɗanda dai ake yunƙurin shigowa da su cikin yankin na Tilaberi, wanda dai abubuwa da dama dai al'umma da dama dai suke irin mamaki irin yadda har yanzu dai wasu ke ganin cewa kamar fa a yankin Tilaberi tabbas akwai masu tallafawa 'yan ta'adda a cikin jihar Tilaberin ma. Kamata ya sojoji su ƙara sanya ido. Sojojin dai a yankin Difa, sojojin a yankin Tilaberi, sojojin rundunar Almahaou a nan ma dai sun ƙara samun gagarumin nasara wurin kashe wasu 'yan ta'adda da kuma waɗanda suke kai wa 'yan ta'adda bayanan sirri domin ci gaba da ta'addanci a ƙasar ta Nijar da kuma yankin Sahel. Ha kuma zalika dai a yankin Maraɗi kuma sojojin na farautar Bushiya a nan kuma sun ƙara samun gagarumin nasara gurin kashe wasu tarin 'yan ta'adda. Idan ba ku manta ba dai sojojin na rundunar farautar Bushiya su ne dai a satin da ya gabata suka samu nasarar kama Baleri, wanda ake sa ran cewa tabbas yana ɗaya daga cikin manya-manyan yaran kwamandojin 'yan bindiga, wato na kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla da ke jihar Zamfara a ƙasar ta Najeriya, da kuma wasu tarin 'yan ta'adda akalla sama da mutum 69, tare kuma da kwato wasu muggan makamai da wasu tarin kuɗaɗe na ƙasar ta Najeriya, da kuma kwato ƙwayoyi da wayoyin hannu da kuma wayar salula gami da kuma waya na oba-oba da dai jami'an tsaron na rundunar farautar Bushiya suka samu. Haka zalika dai kuma a cikin kwanan nan kuma suka ƙara samun wannan gagarumin nasara ɗin a nan yankin Maraɗi, inda a nan ma dai suka samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda.
Haka zalika dai kuma an muka yanka can ariyar yankin Doso, a nan ma dai rundunar Operation Damisa su ma dai sun ƙara samun gagarumin nasara wurin kashe 'yan ta'adda guda uku da kuma ƙwato makamai guda huɗu tare da ƙwato wasu alburusai da kuma babura tare da wayan hannu da kuma wayan oba-oba da kuma wasu kakin sojoji da dai da jami'an tsaron suka samu nasarar kwamusowa. Haka zalika dai kuma wasu tarin 'yan ta'addan sun gudu ne da harbin muggan raunuka a jikinsu. Haka zalika a yankin Loka, a nan ma dai Operation ta rundunar Damisa nan ma dai sun ƙara gagarumin samun matuƙar nasarori akan 'yan tada ƙayan baya. Idan kuma muka koma can ƙasar ta Najeriya, inda matsalar tsaro har yanzu dai da kuma tattalin arziki ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa, yayin da dai shugaban hafsin tsaron sojojin ruwa na Najeriya ya ce kawai tabbas addu'a ce kaɗai mafita da za ta iya shawo kan matsalar tsaro da kuma tattalin arziki da ke ƙasar ta Najeriya. Babban hafshan sojin ruwan Najeriya, Vice Admiral Emmanuel Ogalla, ya yi kira ga 'yan Najeriya da su dukufa da addu'ar zaman lafiya, haɗin kai da kuma ci gaba wajen fuskantar ƙalubalen da ake fuskanta a ƙasar ta Najeriya. Ya ce duk da cewa ƙasar nan na fuskantar ƙalubale masu tarin yawa ta fuskar tattalin arziki da tsaro, ya ce idan aka dukufa da addu'a ga Subhanahu wata'ala, tabbas za a iya samun mafita mai ɗorewa a ƙasar. Ya yi wannan batu ne a wani taron buɗe baki da hukumar kula da harkokin addinin Musulunci ta Najeriya ta shirya azumin watan Ramadana na bana, wato a Abuja, yayin da aka ɗauki azumin gudanar da azumin babban sallah. A cewar sa, duba da ƙalubalen zamantakewa da tattalin arziki a Najeriya, akwai buƙatar 'yan ƙasa su jajirce wajen neman taimakon Allah. Ya ƙara da cewa yana kira ga 'yan uwa musulmai da su ci gaba da yi wa wannan ƙasa addu'ar zaman lafiya da dawwamar tsaro. A ɓangare guda, shugaban na sojan ruwa ya bayyana irin ƙoƙarin da shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ke yi wajen ganin an samu wanzuwar zaman lafiya a Najeriya. Haka zalika ya ce ya kamata 'yan Najeriya su koma ga Allah tare da sanya shugabanni a addu'o'i wajen ganin sun yi aikin da ya rataya a wuyansu, don fa tabbas idan banda addu'a babu abin da zai iya saka har shugabanni su ma su iya zama cikin hayyacinsu domin gudanar da aikin da ya dace, sakamakon abubuwa da dama yawa shugabannin ƙasar ta Najeriya yawa. Amma matuƙar idan al'umma ƙasar za su tsaya da addu'a, to fa tabbas za a iya samun mafita. Matsalar tsaro da tattalin arziki na neman mamaye abubuwan da su ne dai asalin babban abubuwan da suka fi damun 'yan ƙasar ta Najeriya, da kuma har yanzu ba a samu mafita a kai ba. Wanda dai har yanzu dai dubbannin 'yan Najeriya fa suna ci gaba da kokawa akan irin halin matsin rayuwa da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ta'asa da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba a ƙasar, musamman ma dai arewacin ƙasar. Hakan ne dai yasa ake ƙara kira ga 'yan ƙasa da a ci gaba da taya ƙasar da addu'a da kuma jami'an tsaron ƙasar da kuma gwamnatin ƙasar domin samun bunƙasan tattalin arziki da kuma kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro, wanda 'yan bindiga suka mai da abin tamkar sana'a, wasu ɓangarori kuma suka koma tamkar su ne sarakuna da kuma gwamnati masu faɗa a jiran dole, saboda su suke da iko da wasu ƙauyuka, musamman ma a arewacin ƙasar.